بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi, ya ƙarfafi gwiwanmu, ya ba mu tabbaci, ya ba mu dahir cewa ya buɗe mana ƙofar roƙonsa. Allahu Samad, Allah abin nufi da dukkan buƙata, ya bayyana mana cikin Alƙur'ani mai girma mahimmancin addu'a, roƙon Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah madogarar bawa, abin bautawanmu da gaskiya, Allahu Samad, Allah abin nufi da dukkan buƙata ta alherin duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Ubangiji mu Allah, Rabbana, muna roƙonka, Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Allah ka kawo mana kyakkyawan abu cikin rayuwar duniya. Kai ka halitta mu, ka samu a jinsin Bani Adam, ka ɗauki imani da musulunci ka ba mu, ka ba mu abin da yake mai kyau. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka ƙare mu da imani a wannan rayuwa tamu ta duniya, ka ba mu ilimi mai yalwa da amfani duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana. Ubangiji, ka sanya wannan imanin ya tsirga mana a zuciyarmu da bakinmu da ayyukanmu. Rabbana atina fid dunya hasana. Allah ka sa mu ga thamara ta imanin da ka ba mu da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah. Samara ta wannan imani da ban gaskiya, aiki mai kyau. Allah ka ba mu ikon yin karatu wanda da shi ka buɗe Alƙur'ani mai girma. Allah ka ba mu ikon yin ilimi na shari'ar ka wanda da shi ka umarci jagoranmu, cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya tabbata akan iliminsa, kace fa'alam annahu la ilaha illallah.
لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Ubangiji ya umarci ma'aiki mai tsira da amincin Allah, fa'alam, sabila da aka ya Rasulallahi, ka tabbata akan iliminka, ka sani annahu, yadda al'amari yake, la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya illallahu, sai Allah, mahalicin kowa, mahalicin komai. Sanin ilimin tauhidin nan a zuci da baki da aiki wanda Allah ya bashi, Allah ya nufa wannan bawa ya cancanci gafarar Allah. Dama ya aiko manzo alaihi salatu wassalam, ba a bar mu cikin duhu ba. Kullu bin adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan dan adam mai kure ne, saboda muna da rauni, ƙarfinmu Ubangijinmu. In wani gurin mun tafi da kuzarinmu da karsashinmu a kan bin shari'a gagau, raunin nan na ɗan adam wani gurin kuma sai mutum ya yi tuntuɓe, sai kure irin na ɗan adam. To sai Allah ya bar mana ƙofar tuba buɗe. Wato ga filin addu'a, wa idza sa'alaka, idan bayina suka tambaye ka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, anni, game da ni Allah ubangijin talikai duka, fa inni qarib, tabban ni ina kusa da bawa, ba wata ta taɓurzan neman ya zai iya sadu da ni. Ya buɗa mana mai ta addu'a, ujibu da'awatar da'i idza da'an, na amsa addu'ar mai addu'a idan har yayi addu'a ya roƙe ni, alherin duniya da lahira zan bashi. In ya roƙe ni kariya daga masifin duniya da na lahira, zan kare shi. Ujibu da'awatar da'i idza da'an. Aiki ya rage gare mu mu bayan Allah mai ta addu'a ɗin. Falyastajibu li, su nemi amsawa ta su yi addu'a. Wal yu'minu bi, kasban layin tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zuci da baki da aiki. Wal yu'minu bi, su imani da ni.
La'allahum yarshudun. In Allah ya ce la'alla, tabbas za su shiryu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka ɗora mu akan shirya. Kai jama'a, barka barka. Alhamdulillah rabbil alamin. Yau ga mu muna 1 ga watan Ramadana, ranar Juma'a, a wannan wata na tara, watan Ramadan al-Mubarak, watan azumi wanda Allah ya bayyana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah muna yabanka, Allah muna gode maka. Kai kai mu da can ba mu ba dalilin mu. Allah kai ka zaba mana jinsin da ka daraja ka karrama na bani Adam, ka samu a ciki ba dabaranmu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah kai ka ba mu wato imani da musulunci da almajirci da buɗewar zuciya mu saurari gaskiya mu yadda da ita. Allah kai ka sa muka kasance ahalus sunna, yan izalatul bid'a wa iqamati sunna. Muka ce mun ji mun gani dan ka karfafe mu, za mu yi ta aiki. Duk abin da yake ba addini ba, shigege ne, babu shi a Alkur'ani, babu shi a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk rayuwa Annabi da sahabansa, tabi'ai, tabi'u tabi'i na duk aka zo suka yi addini garau suka wuce, ba a yi wannan abu ba. To idan muka ga wani tsautsaye na nema ya ɗauke shi don jahilci ko don son zuciya, to Allah ka taimake mu, mumbarin nan da ka ɗora mu a kai na alheri, na kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To kan mai shiru da bakin mu, mai ta wa'azi, mu gusar da bid'a, mu gusar da almara iya ƙarfin mu, mu kira bayan Allah, mai rabo ya amsa. Mun sani wannan alheri na wa'azi ba asara a ciki sai nasara. In mutum ya yadda, Allah ya ba mu ladan kira. Mutumin nan da ya aiki nagari, Allah ya baiwa mutumin lada, ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin jaka da lada, ya ba mu ma masu wa'azi lada. Addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda da ya nuna mutane zuwa ga alheri sai ya samu lada ka fa'ilihi, kamar wanda ya aikata alherin. Allah ka rabautar da mu. To wannan wa'azi da Allah ka taimake mu ka ɗora mu akan mumbarinsa, kai mun ga lada, mun ga amfani, mun ga 'ya'yan itatuwa masu daɗi na kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Muka yi ta cewa jama'a da mazanmu da mata, yara da manya, mu ƙwallafa rai da tahowar watan azumi, wata mai albarka, watan amsa addu'a, wata da Allah yake tausayawa bayi. Mu roƙi Allah ya kai rayuwarmu. Muka yi ta yi, malam, yau ga mu a Ramadana kamar yadda na faɗa ɗazu, da azumi a bakinmu, da lafiyarmu, da zaman lafiya wanda ba wanda ya bamu sai kai ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma Wannan fili na wa'azi muna kai, muna kira ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda kaɗai suke 'yan uwan juna na haƙiƙa su ne almuminuna, maza ne ko almuminatu mata, duka innamal mu'minuna ikhwa. Saboda 'yan al'ummar musulmi, ga fa alheri ya zo. Allah ya ce shaharu Ramadana, kwanakin watan Ramadana, allazi unzila fihi alquran, wanda unzila Allah ya saukar sukutum fihi a cikin shaharu Ramadan din alqur'anu, ya saukar da alqur'ani sukutum daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Gaba ɗin alqur'ani sauka irin wace yawa Injila sukutum, saukar alƙur'ani irin wacewa a Taura sukutum, sauka Allah yawa alƙur'ani irin saukar da yawa Zabura sukutum gaba ɗaya. Da Allah ya sanya alƙur'ani ya ƙunshi dukkan abubuwan da yake littattafan da suka gabace shi, ya zo da komai a kammale, ya zo da komai a haɗe, sai kuma Allah ya yi ta sassaukar da wahayin daga Baitul Izza ila Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama munajjaman, kaso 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 na ayoyi. Sai da ya ɗauki shekaru 22 da wata 2 da kwana 22. Kuma mutum yana so a biyanke haka kawai ma, cikin shekara 23 sauka munajjaman, wanda alƙur'anin Allah ya zaɓa ya bashi wannan tsarin saukar tasa ta kansa, saboda babu littafi kama alƙur'ani mai girma. A cikin shaharu Ramadan Allah ya saukar da shi. Malama masana na musulunci suka ce a cikin watan nan na Ramadana, ranar 17 ga watan, Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين.
Alƙur'ani mai girma, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da duniya duka, inna anzalnahu, lalle mu anzalnahu, mun saukar da shi alƙur'ani, fi lailatin, cikin wani dare na musamman, mubarakatan, mai albarka, daren Lailatul Qadari. Wato a wannan dare na Lailatul Qadari kuma cikin shaharu Ramadan, Allah ya ce inna kunna Munzirin.
منذرين.
Lalle mu kunna mun kasance munzirina, masu gargaɗi ne ga bayi. Kada azumi ya zo wani ya wasa da azumi, kar wani ya wasa da sallah, kar wani a cikin musulmi ya wasa da yin zakka, kar wani ya wasa da aikin hajji. Waye gargaɗin kada wani ya kuskura ya halaka kansa da ƙin yin bin umarnin Ubangiji? Allah ne maɗaukakin sarki ya ce inna kunna munzirin, lallai mu mun kasance masu gargaɗi. To sallan nan, azumin nan, zakkan nan, aikin hajjin nan, tafiyar da rayuwa gaba ɗaya, ta aure, ta ciniki, ta siyasa, ta bashi, ta jingina, ta komai na harkar mu'amala cuɗe ni in cuɗe ka, suna cikin alƙur'anin gabaki ɗaya. To sai Allah da ya sauka da shi a cikin wannan dare mai albarka ya ce lalle mu mun kasance masu gargaɗi. Kar wani ya bar biyayya ga umarnin Allah na cikin alƙur'anin nan, kar wani ya ganganci ya kunduma cikin zunubin abin da alƙur'anin ya hana. Allah ka datar da mu.
Amin malam.
To jama'ar musulmi, Ga baiwa Allah ya mana, mu nuna wa Allah mun gode. Alhamdulillah rabbil alamin. Mu ɗauki azumin nan kamar yadda muka ɗauki na yau, to haka na kullum. Dace ne daga Allah. Wa'yansu sun yi ɗokin zuwa, tsawon ran bai kawo ba, kan ya kama suna ƙaburansu, amma fa ba laifi suka yi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wata rai ta yi aiki sai iya yadda za ta iya. Sannan mun nanata, mun ja hankali a dosowar wannan wata, mun faɗa a masallatai, wajen wa'azi, sallah asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, sallar juma'a, haɗuwar al'ummar musulmi, cewa ga Ramadana nan fa ya taho. Banda sakaci jama'a, mu yi gogoriyo, mu yi azumin, mu yi salloli, muna masu tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi kyauta, mai sadaka, mai ta karatun Alkur'ani mai girma, mu saurari tafsiran Alkur'ani mai girma, a cikinsa shiriya take. Kuma mun saurara muka fahimta, mu sa a cikin aiki iyakacin ƙarfinmu. Da abin da Allah ya ce ba kyau, bai yadda ba, mu guje shi karce, ko kusa-kusa da gurin kar mu yi. Allah ka taimake mu. Saboda haka ya jama'a, magana addu'an nan fa gashi mun ga ranarta. Mun roƙi Allah ya kai mu rayuwar mu ta zo ta ga Ramadana. Jama'a, yau a cikin wani wata muke? Ramadana. Allah ya ansa. Dama ya ce wa za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayana suka tambaye ka anni game da ni ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su riƙa ce maka sai mun yi ihu Allah ya ji mu, ko za mu iya gane da shi kusa kusa, ko da a raɗan muka yi zai ji mu. Sai mun yi kamun kafa a isar da bukatar mu ga Allah. In bayina suka tambaye ka anni game da ni Allah, fa inni qarib, tabban ni Allah kusa nake da bawa. Ya ta addu'arsa gaba gadi. Ujibu da'awata da'i idza da'an, na amsa roƙon mai roƙo, addu'ar mai addu'a, idza da'ani, in yayi addu'a har ya roƙe ni. Ka gaya wa bayi falyastajibu li, su nemi ansawa ta kenan. Allah ya ce mai addu'a, wal yu'minu bi, addu'a mu ta zama ta mai imani. Domin wanda ya kafirce wa Ubangiji, wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalalin. Addu'ar wanda ya karyata Ubangiji ba ta da inda za ta je face fi dhalalin, tana cikin wa'yansu ɓace-ɓace, ba za ta yi nasara ba. Shi ma ai bai yarda da Allah ba. To mu da Allah ya taimake mu da imani da musulunci, jama'a, banda sakaci, banda wasa. Mu roƙi Allah ƙarin imani, Allah ka ƙara mana imani. Mu roƙi Allah ƙarin ilimi, Allah ka ƙara mana ilimin shari'a gangariya. Mu roƙi Allah ƙarin kyan hali, Allah ka ƙarfafe mu da gaskiya, Allah ka ƙarfafe mu da riƙon amana, Allah ka ƙarfafe mu da cika alƙawari, Allah ka ƙarfafe mu da son junanmu a kan gaskiya. Ubangiji maɗaukakin sarki, ya abun bautawanmu da gaskiya, Allah ka yi mana arziki mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Ya Ubangiji, ka sa wannan rayuwa mu kammala ta lafiya muna muminai musulmi masu imani, masu kyan aiki, masu kyan hali. Allah, ranar mutuwa ka sanya ita ce ranar hutu gare mu. Ka aiko mala'ikun rahama su tare mu da bayani da jawabi na albishir daga gare ka. Ka samu cika da imani, kamar yadda kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna.
Ranar tashi alkiyama ka tashe mu cikin farin ciki, ka tserar da mu daga dukkan firgici da damuwa. Allah, ranar tashi alkiyama ka ɗaga darajojinmu, ka sa ba mu littafin shiga aljanna firdausu a hannayenmu na dama, ka faranta mana rai, ka ɗaga mana darajoji. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haularmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Allah ka hana mu asara, Allah ka rabautar da mu da alheri. Ya 'yan uwa jama'ar musulmi, ban da sakaci, mu saurari wa'azi mu yadda. Wallahi duk wani mai rai, kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Jama'a, ga tabbaci ga dahir daga wanda ya yi mu, Allah. Kar wani ya ji da wai ya zaci ya zo duniya kenan. Wallahi da ba ma duniyar, yanzu kuma da Allah ya kawo mu gamu, wani ya girmewa wani, haka Allah ya nufa ya kawo mu lokaci bayan lokaci. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Wata rana yanzu kuma Allah ya ɗauke mu daga duniya, ya karɓi ranmu. Allah ka ba mu sa'a cikawa. Muna ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Ubangiji ka mana rahama. To kaga a gaya wa mai rai, Allah fa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai numfashi za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce, ba wanda ba zai mutu ba. Allah ka ba mu sa'a. Wallahi ko sarki ko talaka ko mai ilimi ko wanda ma bai san komai ba, ko mace ko namiji, ko ɗan gata ko mara galihu, kullu nafsin, dan Allah wa ta tsallaka. To saboda haka ya jama'a, ga wa'azi na musulunci. Wallahi irin duk dukiyar da ka ganka da ita, maza maza ciyar da ita kan ta ƙare, don kuwa ɗayan biyu sai ya faru. Wallahi tallahi, ko dukiya ta ƙare ta bakka hoto a riƙa ce da kayi. To in da kayi ake ce maka ba kai komai na alheri ba, an baka da ladama, ba lalle ne ta dawo ba. To amma idan an yi aiki fa, mun riga mun ci riba. Ko da an ce da kayi, sai a ce kuma da kayi alheri, to shi alherin na nan. Ko kuma kai ka kare, ga dokiya jiya ma an ci riba biliyan kaza, amma kai kuma an zara numfashin. To ina magana da abin da ka tara ɗin nan, ranar da aka ɗauke ranka, banda cin abincin rannan, banda kai a ciki, banda kwana a ɗakin amarya, banda kai rannan a ciki, banda sa kayan ado, banda kai rannan a ciki. Rai ya ƙare. Wanda ya bayar ne kuma ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ya kura yayyo, ma'ana wa nablukum, muna ba ku jarrabawa a zaman duniyan nan, bi sharri, wata rana abu mai ɗaci mara daɗi na sharri ya same ku a duniya. E, duniya gidan jarrabawa. Wal khairi, wata rana kuma alheri, farin ciki, waƙa da waƙa ya same ku, ya kura yayyo. A ina? Gidan duniya. Ya aka yi wata rana daɗi, wata ran ba daɗi. Wani blukum ne, muna jarraba ku, in ji Allah, bi sharri, da abin da ba haka kuke so ba. Kuka waye gari a kwana a kanka baka da lafiya, an yi an yi ka iya yin shiru, ina kana sharɓe ko kuma ma kana ƙara, ana ce yi haƙuri, jiki ba daɗi. Yana yin haka a duniya. Yawwa, kaga jarrabawa bi sharri. Wata rana a zo a ce maka samun kan nan da ka yi, ana ce kayi nasara, har ma ka ciccika, ka biya, ka ɗauko sabuwar mota kar, sai a zo a ce maka ta faɗi.
Jarrabawa ce bi sharri. Wata rana na kusa da kai kwanansa ya ƙare ya bakka, ko uwa ko uba ko ɗa ko uwa ko ƙani ko jika ko kaka, ba wanda ba a yi. Jarrabawa bi sharri. To wal khair, wata rana kuma jarrabawa da alheri. Sai mutum a zo a biya wa mutum karatu na tauhidi sai ya gane shi garau, sai mu ji zuciyarmu ta kwanta lami lafiya. Mun samu jarrabawa bil khairi, mun gane alheri na daga wajen Ubangijinmu, shi ya yi mu da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, ba yadda za a yi ɗaya ya faru sai in Allah Ubangijinmu ya ba mu. Kaga mun samu jarrabawa bil khairi. Wata rana sai mu ga hadda ta zauna mana aka ta Alƙur'ani mai girma, mu biya a gaban maluma a ce yayi daidai, har malaman su dinga ce Allah ya haskaka maka, kana da basira, kana da riƙon hadda. Wata rana a koya mana ilimi mu yi bayanin su a ji yayi daidai, jarrabawa bil khairi. Wata rana a ce an gabatar da mu, an mana gida, wance da kace kana so, uwa da uba da yayo da kannai sun yi ittifaki da ita, ta ce sai kai, sun ce kayi. Jarrabawa bil khairi. Wata rana mutum ya ji lami lafiya yana zaune garau, jarrabawa bil khairi. Wata rana dukiya ta samu, jarrabawa bil khairi. Wata rana an naɗa ka muƙami, jarrabawa bil khairi. Wata rana ta tura promotion, ga matsayinka an ƙara, jarrabawa bil khairi. Wata ran kai aka naɗa sarkin garinku, jarrabawa bil khairi. Wata rana kai ne kansila, wata rana kai ne chairman, wata rana kai ne wakilin jiha, wata rana wakilin dattijan ƙasarku inda irin Najeriya ne, wata rana ma kai ne minista, wata ran kai ne shugaban ƙasa. Jarrabawa bil khairi. To duk wanda fa aka samu na wajen ɗacin can da muka yi faɗa da daɗin nan da muka biyo ta kai yanzu, to wallahi mai cin nasara ciki shine wanda da ya samu jarrabawar mai ɗacin sai ya haƙura, ya san daga Allah ne, bai ruɗe ba, bai yi zage-zage ba, ya ce na san hanyar fita daga matsala. Aka ce me? Ya ce roƙon Allah. Kamar yadda Allah ya rufa mana asiri muke ta roƙon Allah, muna ce Allah ka buɗe mana haramaini daga harin Yahudu da Nasara da munafukai. Jama'a, jiya an buɗe haramin Maka da na Madina, har an yi sallar tarawih, har an yi wato ɗawafi, kuma ba wara-wara ba. Don Allah, in ba Allah ba wa zai buɗe haramaini? Jama'a, tsakanin Allah mun yi ta addu'a, Allah ka buɗe mana haramaini, ko ba mu yi ba? To insha Allah buɗewa. Allah ka buɗe mana masallatan mu a duk duniya, al'ummar musulmi. Allah ka buɗe mana ƙofofin gidajenmu ya Allah. Allah ka ƙara buɗewa jagororinmu zuciyoyinsu, ka zuba hasken imani da musulunci, ka raba su da yaudarar Iblis. Allah ka hana su yaudarar mu. Duk shugabanninmu, Allah ka tunatar da su a ransu, su san wata rana ba su ba ne. Ai ko shugaban ƙasa mutum yake da ba shi ba ne. Ai kuma ran da ya zama shugaban ƙasa, makiya na ji na gani, sai da Allah ya bashi. Da mai so da mai ƙi, shugaban ƙasarmu shugaban ƙasarmu ne. Wa ya bashi, jama'a? To Allah ya taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Allah ya taimaki Sarki Salmanu na Mamlakatil Arabiyyatu Saudiya. Allah ya taimaki shugabannin ƙasashe kowa da kowa, ya ƙara tunatar da su girman Allah, ya ƙara tunatar da su yadda Allah ya sa mana san su da yadda da su. Allah ya sa musu tausayinmu a zuciyarsu da bakinsu da aikinsu.
Allah ya ƙara mana jituwa da su saboda kyan halin da ya ba su, mu zama masu biyayya da ɗa'a ga Allah da manzan Allah da su shugabanni daga cikinmu ɗin, domin da mu da su kowa ya wannan mun samu riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kashiji ga duk wanda wato zuciyarsa ta bushe ya karkansa. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana. Duniya da lahira Allah ya sa annabi ya ce laisa minna, ba tare da mu yake ba wancan. Haki wancan mutum tsautsayi ya faɗa mar, Allah ya kiyaye mu. Wani ya ce waye annabi ya ce baya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai annabi ya ce man lam yuwaqqir kabirana, dan tawaye wanda shi baya ganin darajar na gaba da shi. Jama'an aka ce maka sai da aka haifewa ne aka yi minti 5 aka haife ka, to wanka ne daraja shi. Allah ne ya ce ka daraja na gaba da kai. Mata a daraja mazajen aure, ba mazajen ne suka yi shawara suka fidda jawabin bayan taro suka ce maza mata mazaje ne gaba da ku. Allah ne ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah ya ce ar-rijalu mazaji, ar-rijalu jama'a a larabci, inda larabcin na gaskiya kake ji, ar-rijalu akwai mace ciki? Ko gyatu maka ce ba ta cikin ar-rijal, ko yarka ce ba ta cikin ar-rijal, ko wace ce inda mace ce, kiran ar-rijalu ba mata ba ne. Jama'a su waye? Mazaje ne. Mu su waye? Mazaje ne. Ashe Allah ya daga darajar mu mazaje. Don matar da ta ce mijinta ba komai ba tana cikin tsautsayi, maza maza ki dawo ki tuba. Don ga annabi ya ce laisa minna, ba daga cikinmu yake ba, mallami waƙir kabirana, wanda duk baya daraja babba a cikinmu. Annabi ya ce wannan ba namu ba ne, ba cikinmu. Sannan kuma inda duka gaida daraja da girma, kar ka samu bushewar zuciya ka cuci na ƙasa da kai. Yayu banda cutar ƙannai, iyaye banda cutar 'ya'ya, mazaje banda cutar matan aure, masu shugabanci banda cutar talakawa. Akwai tsautsayi ga mai cutar na baya da shi. Annabi ya ce baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ina? A inda annabi ya ce laysa minna man lam yuwaqir kabirana wa lam yarham sagirana. Haka wanda baya tausayawa na ƙasa, annabi ya ce baya tare da annabi. Ta ga wanda mutumin da aka ce baya tare da annabi a duniya da lahira dan wuta ne fa. Allah ya kiyaye mu. Ai wa'azi a gaya wa shugabanni hattara da bushewar zuciya. Don Allah wanda ya raba rana ya naushe matarsa don ya ga shi ne cikin arrijalu, don Allah ya tausaya wa matan nan, to yana tare da annabi kenan? Wallahi sai dai in ya tuba. To wanda ya ce 'yan sanda ku daka talakawa ba in sun mutu ma bai damu ba, sunan wannan tausayi? Shi ɗan sandan da aka ɗauke shi aiki, kana jin ya isa ya daki wani ya fusata ya fushi a busa ƙaho na biyu ranar tashi alƙiyama ya ce shi ba za shi ba? To Allah ya yarda wani ya yi zalunci? To soja, 'yan sanda, bijilanti, 'yan agaji, iyaye, mazan aure, Shugabannin ƙasa, gwamnoni, hattara, dukan mu kar mu kuskura mu cuci na baya da mu. Duk abin da muka samu, ko mai yawa ko kaɗan, billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ne ya bamu. Shi kuma ba a iya yaƙi da Allah. Allahu la yuharab. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Duk wani mai tausayin talaka, mai tausayin matarsa, mai tausayin ɗansa, mai tausayin maraya, mai tausayin marar lafiya, yana cikin arrahimuna, masu tausayi. Arrahimuna, masu tausayi, yarhamuhumur rahamanu. Allah mai rahama zai tausaya wa masu tausayi. Allah ka sa muna daga masu tausayi. Kai, tausayi da alheri yake wallahi. In dai halitta ta Allah ce, Allah na son kayansa. Yawa, dan wani ya zo in ya ga kare sai ce abun banzancen ne kare, kare. To wallahi akwai wadda ya shiga, wacce ta shiga aljanna dan baiwa kare ruwa. Da kare ya ji kishirwa, ta ga ya zazzaro harshensa yana lallage, yana haki, ga sha bakin rijiya. Allah bai ba su kimiyya ba, bai ba su fasaha ba, ba za su ɗaura igiya a jikin wasaki ko guga su jawo ruwa ba. Ya hango ruwa, shi kare ne ba da hanya, in ya kunduma ciki sai ya mutu. Sai ya tsaya kawai yana lasar taɓo inda wani ya jaya abin nan, ruwa babu, ya yi ƙasa ƙasa, amma yana jin ƙanshin taɓon, yana haki, yana lallage da harshensa. Sai wata tana dakon laifi, wato karuwa ce, Allah ya mana tsari. Ba dan taimako da tausayi irin na Allah ba, da ta mutu tana karuwanci, da ta walakanta. Kawai da ya tausayi sai yasa sai ta ga kare, sai ce kai. Wani kaulin ma ɗa namiji ne, sai ya cire takalminsa, sai ya tattaka matattakala, tattaka matattakala, ya je kan fato ruwa wajen malahar takalminsa ta cika, ya ɗauko ruwan, sai ya zo ya sa a gaban kare, ya sha, ya sha, ya sha. Sai Allah ya man rahama saboda ya ji tausayin kare, ya zama ɗan aljanna. To haka ko ɗa namiji ne ya tausaya ko mace ce ta tausaya wa hatta dabba wacce ma ka raina, me kake tsammani in rago ne ko raƙumi? Ai darajarsu daban da kare. To ga mutum ya shiga aljanna don tausayin kare. Kuma duk halitta Allah wanda Allah ya ce wala qad karramna bani adama ya faɗa, karanta.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce wala qad karramna bani adama, wallahi tabbas na karrama bani adam. Wa ya faɗa? Allah mahalicin kowa da komai. Allah ya kawo yadda kowane bani adam ɗin ko bai iya baki ba zai gane. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauki ɗan adam akan abun hawa fil barri, a faifai na doron ƙasa, wal bahr, muka ɗau ɗan adam akan abun hawa cikin jirgin ruwa, a cikin teku da sauran koguna. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka baiwa ɗan adam abinci daga cikin abubuwa masu daɗi, masu tsarki. Yana da ƙawa ɗan adam, amma baya cin nama hayam hayam ɗanye, sai ya yanka da sunan Allah, ya fiɗe, ya ware kitse, ya ware gurin guntsi, ya ware ƙashi, ya ware fata, ya tanana shi, wani a toya, wani a soya, wani a ƙyafe, wani a yi tsire, wani a yi kadidi. Ɗan adam ya ci shi yana jin ƙanshi, ya barbaɗa kayan ƙanshi da kayan yaji, ya sa dafa mai shinkafa, ya baɗe ta da man shanu, ya sa citta don kada ƙarnin ya yawa. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka ba su abinci daga cikin abubuwa masu daɗi.
Dan Allah, waye wa dan adam wannan baiwa? Allah ne. Zaki baya cin nama ne? To ina tukunyar dora wasa? Yaushe ya taba sayan kanin fari da masoro don ya kashe kaurin karnin nama? Wallahi wani ma ya fada a ciyawa, baya iya warwarewa, haka yake ci yana gurnani. Amma mu yan adam, wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Jama'a, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah, muna yabanka, muna gode maka. Allah, ka kare mu da ni'ima ta duniya da ta lahira. Ya bayin Allah da do Allah ya daga darajarsa, hattara, kar mu ja da Ubangijinmu, shi ya bamu, ba ƙarfinmu ba ne. Wani daga cikin ministoci ne ko shugabanni ne, irin manya-manyan nan masu gidaje a Abuja inda Najeriya ne, ko a Riyadh ɗin Saudi Arabia ne, ko a London idan a Birtaniya ne, ko a New York da sauransu. Sai yaransa suka fito suna wasa, sai suka ga mai gadi mai zubawa fulawa ruwa, kishirwa ta kama shi, sai ya buɗe famfo ya tatsi ruwa mai kyau a kofi, sai yana sha. Sai yaran yana ce masa, "Kai, kai, kai, wani zo ka gani, ga wani yana shan ruwan da ake ba fulawa." Saboda shi nasa mai tsada ake saya, mai tsada ake saya, yana sha. Bai san ba kuma da zai yawo a duniya, wala sai ya ji ya tarar da wani kududdufi, dabbobi sun zo sun sha ruwa sun yi fitsari, sannan sai wata ta zo da tulunta, sai ta kore kashin shanu ya yi can haka, ya ta ce wa yawa ya yi garau, bul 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 bul, sai ta ɗauka, shine za su sha a gida, kuma ita ma mutum ce.
Allahu akbar.
To kaga idan manyan masu halin nan suka manta da wani mutum kamar su yana ture kashin shanu ya kai shi gefe ya sha ruwan, Allah sai ya gaya wa duk cuta ta cikin ruwa, wannan bawa na iya ƙarfinsa kenan, kar ku kama shi.
Allahu akbar.
Sai ka ga mai shan ruwa tana ture kashin shanu ta shekara 100 gaggau. Kaga saurayi ƙaƙƙarfa, irin wannan ruwan yake sha a ƙauyuka, ya haƙe dankali ya zo ya yi kama, a gasa ƙasa tukuna ta gaso, ya zuba dankalin a ciki, a buga akan abun nan, ya jira an jima ya gano, ya zo ya bubbuga ya bubbuga da tokai ya ci. Amma in ya shigo gari, masu shan madara an aka yi koka sai an damfara su da ƙasa.
Allahu akbar.
Yawwa, Allah ya ba shi ƙarfi, ya ba shi lafiya. To ya wanda ya samu da yawa, wallahi ya kamata godiyar Allah ma ta zamanto ninkin ba ninkin. Amma ce Allah ya ɗaga darajarka, kai ne gwamnan jihar ku, ka ce a daki dangin uwa, ai wanda ya haka ya yi batan kai. Ko kuma mutum ya dubi wani abin da Allah ya daraja ya girmama kamar sallah, ya ce kar a yi sallah, inda shi ne gwamna kar a yi sallah. Kai, Allah ya shiryar, Allah ka keɓo bayi. Gwamnoni masu hana sallah, maza maza a tuba, kada a makara, kada a makara. In ba a ragi dare ba, za a ragi rana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san ran da zan bar duniya ba. Wallahi gwamna ma baka sani ba, wallahi shugaban kasa ma bai sani ba, amma wallahi tallahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ranan na zuwa. To mu shirya. Amin. Sadaka jama'a, da harsunan mu ma an ta mana wa'azi nau'i daban-daban daban-daban. Mala Aliyu Na Mange Zaria bai kai shekara 2 ba ya rasa ido. Ya ce to rashin ido dai ba zai hana ni karatu ba. Ya yi karatu sai da ya zama yana wallafa, ya zama hatta masu idon yana musu wa'azi. In ya ga wani sun yi ɗanyen kai, sai ce to kusan ranar kiyama na zuwa, ranar ladama ce ga waɗanda suka yi zalama. Me zalama? Zalunci. Wanda ya ce a daki wani, adalci ko zalunci? A kiyayi zalunci, ba kyau, Allah ya hana.
Ranar kiyama ba a haɗa baki da ma'aikaci mala'ika a bashi kuɗi. Wai wani aka zo aka ce wai zai wuce, wai aka ce kai, sai aka samu ma'aikatan banza wai a yayin da ake ɗincen, sai wani ma'aikaci ce masa, in baka yadda da cutar zamanin nan ba, baka ba da ɗan kuɗi ba, ba za ka wuce inda aka kafa doka ba. Ya ce sai a ce za a kai ka isolation. Ya ce mai isolation? Wai za a killace ka. Ya ce killacewa har yaushe? Ya ce kwana 14, ko 10,000 ko isolation. Ya ce a kulle shi kwana 14. Ma'aikaci ya ce zaɓi na zaɓa, ko 10,000 ko isolation. Ya ce shi dai da a saka ya shiga 10,000. Aka ce, ya ce to wuce kawarki. To kaga wannan, dan Allah wannan sunansa adalci ko zalunci? Akwai kuma wanda haka kawai don tsaba jahilci da hauka sai ya zo ya dinga fiƙe ƙaho, ina fiƙe ƙaho, wai za shi farauta ya huda cikin wani kawai. Me ya maka? Ya ce farauta. Mutum kake farauta ne ko dabba? Ya ce a'a. So da kansu 'yan tauri, 'yan sara suka, wallahi makaɗinsu sai da ya ce su arna ne. Ana ji ana gani, kuma yana kiɗa yana ce musu arna, kuma suna bashi kuɗi. Ya samu wani sarkinsu ya taɓa yayi a Kano, ana ce masa waye sabo wakilin tauri. Ya ce wai ya ɗau wata baƙar laya sabo, ya ɗaura baƙin warki, a wani guri ya ce ya ɗaura baƙin kuntu, ya rarumo wata laya sabo, ya ce ya cunkusa a cikin baki nai ƙatuwa ce kenan. Ya ce idan ya ganta ta gan shi kura arnan sai ya yi fito ta zo. Ya ce shi musulmi ko ya ce arni? To jama'a, ka a shiga arnantaka, ba kyau, ba kyau sara suka, ba kyau tsafi, ba kyau tsafin zamani, cultism. A ce mutum a yanka ma ɗan adam, a zuba ma gishiri, a mar pepe soup, miyar barkono. Da mu da muka ara, in ka ji mun ce farfesu, to mu namu yawa rago ne da aka yanka da sunan Allah, ko kaza da aka yanka da sunan Allah, ko zabo, muka sai kayan ƙanshi muka sa ta ɓararraka, sai mu ce mun yi farfesu. Su kuma pepe soup, sun yanka mutum sun barbaɗa ma barkono, su ba sa jin wari dama. Mai cin mutum ina ka ga wata tsafta a gunsa? An raba shi da Allah. Wannan in aka ba shi ya zamanto gwamnanka, wallahi ko ganin ka yi kana kyalli sai rinka cewa wannan zai wajiya. Allah ya kai mana tsari. Shi yasa za ka ga wani zuciyarsa ta bushe, idan aka ce an dake su an kar su sai ya yi dariya, yana cin naman mutum watakila. Allah ka mana tsari. Jama'a, a dawo ga Allah wanda ya batan kai. Jama'a, dukanmu kan mu cika baki. Kullu bin adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Duk dan adam mai kure ne. Allah, mu masu kure ne, Allah ka yafe mu. Yawa, ai kowa da gwargwadon nasa. Allah, duk gurin da muka yi ba daidai ba, Allah ka yafe mu. Duniya ta yi zafi. Allah, laifi ne na 'ya'yan Adamu, mu ma muna cikin 'ya'yan Adamu, Allah ka yafe mu. Allah ka kyautata zuciyoyinmu duk gaba ɗaya. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Tabbas cikin jikin ɗan adam akwai wata irin tsoka ta musamman. Ga ta tsoka ba ƙashi ba, ga ta tsoka ba gurin guntsi ba, ba fata ba, ba jijiya ba, sai dai akwai ta da wani irin mahimmanci. Idza salahat salahal jasadu kulluhu. Idan wannan tsoka ta gyaru da imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da tausayi da san juna, salahal jasadu kulluhu, Sai jikin gaba ɗaya duk ya inganta. Sai ka ga jikin baya zama da ƙazanta, sai tsafta. Sai ka ga jikin nan baya shiga haddaji, sai mai tsari. Sai ka ga jikin nan yana tafiya a nutse, baya ƙara da gudu. Idza salahat salahal jasadu kullu. Duk wanda zuciyarta ta gyaru, wallahi in namiji ne mace ta aura, wallahi ta yi sa'ar aure, don zuciyar mijinta ta gyaru. Wallahi duk mutumin da ya zaɓi matar da take zuciyarta ta gyaru, wallahi mun yi sa'ar aure. Wallahi wanda 'ya'yansa zuciyarsu suka gyaru, ya yi sa'ar 'ya'ya. Wallahi wanda mahaifinsa zuciyarsa ta gyaru, ya yi sa'ar mahaifi. Wallahi wanda shugabanninsu zuciyarsu ta gyaru, ya yi sa'ar shugabanni. Wallahi wanda talakawansa zuciyarsu ta gyaru, ya yi sa'ar talakawa. To ina hanyar gyaruwarta? Karatun Alkur'ani, karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, karatun littattafan fiqihu ne, sanin Allah ne yake gyara rai, yake gyara hali. Allah ka taimake mu. Jama'a, muna barka barka, Allah ya nuna mana Ramadana. 'Yan kasuwa a yi rangwame, matan aure a yi kyakkyawan girki da daɗa, magidanta a kyautatawa iyali. Gwamnoni da Turawa suka sa ku rufe ƙasa, da Allah ku buɗe mu, Ramadana ya zo. Wallahi ba mu muka halitta ku ba, ba ku kuka halicce mu ba. Wallahi Ubangijinmu Allah ne, wallahi shi ya ba ku ikon. Wallahi in ya so sai ya ɗaure ku da jijiyar jikinku. Kaga mutum ba dama ya miƙe hannunsa, kaga mutum ba dama ya tashi tsaye, ga kuɗi, ga shi an ɗaure shi da jijiyar jikinsa. Kaga mutum ba dama ya magana. To don Allah ku tausaya mana. Wanda ya tausaya wa wani, Allah zai ji tausayinsa. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu. Amma fa ta malam fa ba ta wuce amu, to balle ta mu ta almajirai. Saboda haka mun yi kira ko ba mu yi ba? To sai mai rabo ya ansa. Allah ka samu na daga masu rabo. To wannan rana ta Juma'a mai albarka, alherin ciki Allah ka sada mu da shi. Allah ka buɗe mana ƙasar mu, Allah ka buɗe mana duniya duka. Allah muna maka yabo, muna godiya da aka buɗe haramaini, aka yi ashan jiya, aka yi shafa'i da wuturi, aka yi ɗawafi. Sarki wato Salman, muna godiya ga Allah da ya baka tunanin buɗe haramaini. Allah ya saka maka da alheri, Allah taimake ka. Labarin da muke ji cewa dubban masallacin Saudi Arabia duka za a buɗe, a buɗe umra, a buɗe haji, Allah ya baka iko, ya baka iko, Allah ya sa ka yi, kuma Allah ya yafe baya. Yawwa, wallahi muna son shugabanninmu, wallahi ba ma ƙin su, wallahi muna gaya musu gaskiya iya ganewar mu. Wallahi muna godiya da aka buɗe haramaini. Wallahi ashan ɗin da aka yi, wallahi jiya duniyar musulmi mun numfasa, domin duk mun rame, mun sha wuya. Sauran duk wanda yake da wani mulki, to sarkin Maka ya buɗe haramaini. Duk mai sukan sallah ya tuba, wallahi tallahi, ko shi ne ɗan sarkin Isra'ila, to ya tuba. Faɗa da sallah ba zai yiwu ba. Mutum da yana ansa sunan musuluncin, wallahi ko shi alasa da a jefar da gawarsa kamar kare, yana son a masalla. To mai faɗa da sallah fa, in fa Allah ya tashi ramawa sai ya mutuwa kare. Allah ya kiyaye mu. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ka sa mana daga waɗanda yake Muna da rabo mai girma da za ka ba mu. Duk musulmi baya kwafe, wala duk cutar da aka mana mu ba ma kwafe, so muke yi manyan su gyara. Muna ce Allah ka buɗe zuciyarsu su gyara. Wannan soyayya ko ƙiyayya jama'a? Wanda ya ce a rufe masallaci da wanda ya ce Allah ka buɗe masallaci, magana ɗaya na da kyau, ta ɗaya ba ta da kyau. Mai ce a buɗe, mu da muke ce a buɗe, maganan mu mai kyau ce. Wanda ya buɗe ɗin, ai muna musu addu'a. An buɗe haramai ne, Allah ya saka wa Sarki Salman da alheri. To wala tasawil hasanatu wala sayyi'a, abu mai kyau da mummuna wallahi tallahi ba daidai suke ba. Buɗewa ai sallah mai kyau ne, taimakawa masu azumi mai kyau ne, tausayawa talakawa abu ne mai kyau. Sai'a kuma zalunci mugun aiki ne, rufe masallaci mugun aiki ne. To idan wani ya mana mummunan, mu ga shiryar da Allah ya ɗora mu akai ta musulunci, ya ce idfa billati hiya ahsan. Idan wani ya tunkaro ka da mummunan, ko ya zage ka, ko ya maka sharri, to in ka tashi mai da martani, to tunkuɗe nasa ɗin da mai kyau, ka ce Allah ya shirye ka, ga hujjar cewa zagi ba kyau, cutar talaka ba kyau, tuba ka sami yafiyar Allah. Idfa'a, ka tunkuɗa ɓarnaccen, billati hiya ahsan, da wannan hujja wacce ke ita ce mafi kyau. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun, amma ka mummunan kai fatan alheri yana kawo gyara a duniya duka. In an yi haka, fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ka ga gashi abu ya canza, wanda da kai da shi balahirar gaba ce, addini ya hada, sai Allah ya joya abun, sai ya zama ka annahu waliyun hamim, kai ka ce masoyi ne wanda kake da ƙunar zuciya idan an taɓa shi. Yanzu jama'a, in mutum ya rufe masallaci, ya kaga gaba tsakaninmu da shi? To in ya buɗe fa, ya kaga soyayya? To Allah ya sa wanda suka rufe mana masallaci su buɗe. Allah ya sa masu dukan talakawa su daina. Allah ya sa masu dukan matan aure su daina. Allah ya sa masu rufe makarantu su buɗe. Allah ka ɗora mu akan daidai. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ka rabautar da mu. Jama'a, mu ƙara haƙuri, kada mu fusata, kada mu zanga-zanga, kada mu zage-zage. Abinda aka mana mai muni, mu mutum kuɗe shi da mai kyau. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ka abu ya canza, wanda tsakaninka da shi balahira gaba ce, abu ya canja. Ka annahu waliyun hamim, ya dawo kuma masoyinka, kai ma masoyinsa. Kai ka ce masoyi ne wanda yake kuna zuciya idan an taba ka taɓi, wato mun riski alheri. To ya za a rizka? Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba wanda zai kai a cuce shi yayi haƙuri ya mayar da kyakkyawan abu sanda aka man mummuna. Wallahi wannan ba ta yi wa illa alladhina sabaru, sai wanda suka yi haƙuri. Allah kuma ja'alna minas sabirina, Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba wanda za su riski wannan sai masu rabo mai girma. Allahumma ja'alna minhum. Sannan innal ladzina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce mu Ubangijinmu shine Allah, mu ba ma bautar gunki, mu ba ruwanmu da Yahudu, mu ba ruwanmu da Nasara, wallahi mu da abin da muka samu da wanda ya samu, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. Ba mai ikon sa mana ciwo ko cire mana sai Allah. Sun masa kamo, sannan ba a taba a daina ba, suka kafu akan haka.
Ranar mutuwa ranar hutu. Ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama suna sassauka ga masu haƙuri, masu cewa rabbuna Allahu. Suna sauka da saƙo daga Ubangijinmu Allah, suna cewa Allah ta khafu, Allah ya ce kada ku ji tsoron mutuwa, alheri ne. Wala ta zanu, kar ku yi baƙin cikin cutar da aka muku, Allah zai saka, Allah zai gadin na baya. Wa abshiru, kar ku yi baƙin ciki, ku yi farin ciki, albishirinku bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljannan nan da kuka kasance lokacin zaman ku na duniya ana muku alkawarinta. Mai tauhidi zai shiga aljanna, mai sallah zai shiga aljanna, mai gina masallaci zai shiga aljanna, mai rayar da zumunta zai shiga aljanna. Allah ka rabautar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ka albarkace mu da Ramadana, ka sa mu ga ƙarshensa da alheri. Allah ka buɗe mana masallatanmu da gidajenmu da masana'antunmu da zuciyoyin shugabanninmu. Allah ka kwalalo mana nutsuwa da haƙuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
الحمد لله ذي الفضل والإنعام، أحمده وأشكره وأثني عليه بما هو أهل، وأصلي وأسلم على محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى واعبدوه وحده ولا تشركوا به شيئا، واتقوه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، واعلموا أن الله تبارك وتعالى فرض علينا الصيام كما فرضه على من قبلنا، إذ يقول في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المسلمون عباد الله، واعلموا أنه تعالى بين لنا عامة ما فرض علينا من الصيام، وهي أنه يورثنا التقوى، لأن من منع نفسه عما ألفته من الطعام والشراب والجماع طاعة لله تبارك وتعالى وخوفا منه، يقدر على أن يمنع نفسه مما حرم الله، كما يقدر على القيام مما أوجب الله عليه. ومما يظهر على هذا أنه من الأتقياء، اللهم اجعلنا منهم. أيها المسلمون عباد الله، وربنا الغفور هو الذي جعل شهر رمضان شهر الصيام الذي كتب علينا أن نصوم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. أيها المسلمون عباد الله، وبهذا كان صيام رمضان إحدى قواعد الإسلام الخمس، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، وذكر منه الصوم. أيها المسلمون عباد الله، وأن من ترك الصيام وهو قادر عليه وإنكارا فيعتبر مرتدا عن الإسلام، فيقام عليه حد الردة، أعاذنا الله وأجارنا. وهو الاعتدام بعد استتابه، فإن تاب فلله الحمد، وإلا قتل كفرا لا حد، أعاذنا الله وأجارنا من الكفر. أيها المسلمون عباد الله، واعلموا أن الصوم عبادة نعبد به لتزكية أنفسنا وتطهير أرواحنا، فلذلك فإنه يجب أن نعرف شروطها وفرائدها وسننها وآدابها حتى نؤديها على الوجه الذي تثمر لنا يوم القيامة وتزكي أنفسنا وطهارة لأرواحنا. أيها المسلمون عباد الله، واعلموا أن شرط لصحة الصيام أن يكون في رمضان، فلو قدمناه فلو قدمناه قبل هذا الشهر أو أخرناه عن شهر رمضان لما صح منه وما زكى أنفسنا، لأن الله تبارك وتعالى عينه بقوله شهر رمضان. ولذلك وقرر ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته، أي رؤية هلال رمضان، وأفطروا لرؤيته، أي رؤية هلال شوال، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. أيها المسلمون عباد الله، والثاني إنه عبادة التي لا تؤداها إلا بنية، لأن المعتبر إنما الأعمال بالنيات، والمراد بالنية عزم القلب على صوم رمضان إيمانا بفرضيته واحتساب الأجر على الله تبارك وتعالى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أيها المسلمون عباد الله، فنصلي ونسلم على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، فقد أمر الله المؤمنين بذلك بقوله تعالى في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اذكروا الله جل وعلا يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله وحده واحذروه واتقوه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، واعلموا أن فضل الوعظ والإرشاد لا سيما لهذه الأمة في هذا الزمان، فإنه لا يخفى على أحد منا، خصوصا تجب تحت قيادة هذه الجماعة الميمونة التي قامت بإرشاد الناس ليل نهارا في المدارس وفي المساجد وفي الأسواق والمصانع والمكتبات الحكومية وفي أفراد الناس والجماعات، وإنها لا تتغافل ولا تتساهل عن هذا ولا تفرط دقيقة إلا قامت بإلقاء النصيحة فيما بينهم، وأنشأت جيلا مباركا يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات. اللهم اجعلنا من هؤلاء الناس، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. اللهم اجعلنا منهم. وهم يعملون بقول النبي صلى الله عليه وسلم: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. أعاذنا الله وأجارنا. وهذا الحديث رواه إمام الترمذي. أيها المسلمون عباد الله، انظروا وتنبهوا واعلموا أن الخسران واللعنة والعذاب كانت في الجماعة التي لم تقم بإلقاء النصائح فيما بينهم، ولا يأمرون بالمعروف ولا يتناهون عن منكر فيفعلونه، فأسقط الله عليهم غضبه. أعاذنا الله وأجارنا من هؤلاء الناس. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز حكاية عنهم: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. أعاذنا الله وأجارنا. أيها المسلمون عباد الله، فما حمل هؤلاء الناس حتى خاضوا في مثل هذه المصيبة؟ حملهم طغيانهم وظلمهم، ولا يأمرون بالمعروف، وكانوا لا يتناهون عن منكر، ويفسدون في الأرض، فأبعدهم الله عن رحمته، أعاذنا الله وأجارنا. وأما هذه الأمة المحمدية فقد فضلها الله بإقامة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والوعظ بالحكمة التي أمر الله بها، فمدحها جل وعلا بقوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اللهم اجعلنا منهم. أيها المسلمون عباد الله، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك المخلصين الموحدين. فطالما كنا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان فقد أجابنا الله دعاءنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيدنا أن يزيدنا أن يزيدنا. اللهم تقبل منا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.